أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. Yan uwa, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV. Alhamdulillahi, yan uwa masoya, muna yi muku fatan alkhairi da kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Muna ƙara miƙo jinjina da gaisuwa ga ɗaukacin masoyanmu na garuruwa da wato ƙasashe da dama waɗanda suke bibiya wannan channel mai albarka. Muna ƙara miƙo jinjina da gaisuwa a gare ku da haƙurin jimirin sauraronmu. Kasancewar wani lokaci mun ɗau lokaci mai ɗan tsayi ba mu sawo muku aiki ba, ma'ana ba mu sawo muku bidiyo ba. To da Allah muna neman afuwa da uzuri a gare ku, kasancewar mun shiga wani sha'ani, wani shu'uni na wato harkokin jama'a baki ɗaya. Da haka muna miƙo haƙuri da uzuri gare ku baki ɗaya masoya. Amma insha Allahu yanzu cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da kawo muku wato ayyuka wato da ingantattu da sirrika mujarrabai cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala kamar yadda aka saba yi a kowane lokaci. Da haka za ku iya fayyace mana ra'ayinku ta wato cikin wato description ɗinmu, ta cikin wato bidiyo ɗinmu, akan wato wane irin sirrika kuke da buƙata mu fi yawan sawo muku, ma'ana mu karkata gurin wato kawo muku domin wato buƙatunku ko kuma wato abin da al'umma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta sa gaba na wato abin da take so ta cimma. Insha Allah shi za mu ringa karkata a kan abin da za mu ringa kawo muku na ci gaba na yau da kullum. Da haka abin da ka fi kaga ya fi burge ka, sai ku yi mana liking, ku yi mana rubutu akan cewa a ɓangaren kaza muna so a sa mana sirrinsa. Insha Allahu za mu ƙara jajircewa gurin kawo muku sirrika da kuma wato ayyuka mujarrabai wanda aka saba yi kowane lokaci insha Allahu. Bayan haka, a wannan karan ma da muka dawo, mun dawo muku da tsaraba mai albarka, wato tsaraba mai girma ta wato sirrin ƙarfe. Yauwa, sirrin ƙarfe kamar yadda muka sani abu ne mai kyau kuma abu ne mai inganci wanda ana amfani da shi saboda kariya ga kai, saboda ɓata gari da wannan zamani Allah ya kawo mu gurin ƙwace wayoyin al'umma da makamancin haka. To da haka za ka iya amfani gurin sa wannan guru mai albarka gurin samun kariya da taimako na Allah akan dukkan wani ƙarfe da mutum zai kawo maka hari da shi. To insha Allah ba zai samu damar ratsa ka balantana ma jini ya fita. Eh, insha Allah za ka samu taimakon Allah da kariya gurin wato kaifi dai na ƙarfe insha Allahu, sai dai kuma labari, sai dai kuma wani ba kai ba. Da haka wannan sirri ne mujarrabi wanda mun saba ayyuka aikawa 'yan uwa a garuruwa da ƙasashe, wanda duk wanda ya sa shi a take zai a gwada mai kuma zai ga yadda ake amfani da shi insha Allahu. Sannan kuma shi wannan kamar yacce na gaya muku sirrin abin da ya shafi kaifi ne. Yauwa, sai kuma abin da ya shafi wato tsini. Shi ƙarfe nau'i biyu ne, akwai kaifi akwai kuma tsini. Abin da ya shafi ƙusa, allura, kibiya, ɗan buda duka tsini ne wannan. To shi ma ana da buƙatar mutum ya sami taimakon Allah a kai gurin wato shi wannan tsinin. To da haka shi ma akwai ingantacce magani daga wannan cibiya taku Darul Fasahatu wal Hikima, wadda tuntun da take kawo muku abubuwan da suka shafi Islamic medicine Palestina, abubuwan da suka shafi wato gargajiya da musulunci, wanda ya shafi na wato ɗibbin nabawiya, wato likitanci na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Da haka shi wannan magani mai albarka ingantacce, wato kun gan shi. Shi abin da za mu ba mutum, to za mu ba shi ne zai yi sati 2 yana amfani da shi a nono mara mis, ma'ana nono mai kyau. Muddin ya yi sati 2 cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala yana amfani da wannan magani mai albarka a nono mara mis, to insha Allahu A wannan lokaci ko ƙusa in ya ɗauka ya lima kansa, zai ga ba za ta kama shi ba, albarkacin Allah subhanahu wata'ala. Da haka kowane irin nau'i na ƙarfe, muddin dai tsini ne, to insha Allah sai dai wani ba kai ba ka kuma zo ƙarshen sa. Cikin taimakon Allah mutum zai ka zamanto yana ƙoƙarin kare kansa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa ku yi ƙoƙari ku kare kanku akan abin da ya shafi daidai da kuma tsoron Allah. Da haka alhamdulillahi, wannan channel taku a har kullum tana ƙoƙarin kawo muku abubuwan da za su shafi taimako na al'umma. Da haka akwai sirrika da muka sassaki a baya, da haka za ku iya duddubawa ku ga waɗanda kuke da tambaya, wanda kuke da ƙarin bayani a kai, za ku iya yi mana ko ta WhatsApp ko ta makamancin haka. Ga WhatsApp number namu, wanda yake neman ƙarin bayani ya iya lalaban mu. Mu ne ma'abocin wannan tasha taku, wato Dr. Nafi Abubakar, Nigeria, Kano. Da haka muna yi masoya ɗaukacin fatan alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya bar mu tare, buƙatu na 'yan uwa Allah subhanahu wata'ala ya biya musu. Wanda suke ba mu addu'o'insu, Allah ka biya musu buƙatunsu da namu baki ɗaya. Duk inda musulmai suke a cikin duniya, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah Ubangiji ka ba su kariya. Allah Ubangiji ka taimaki musulunci da musulmai. Muna yi 'yan uwa fatan alkhairi a duk inda suke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Naku ma'abocin wannan tasha taku mai albarka, wato Dr. Nafi Abubakar, Nigeria, Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai mun sake haɗuwa a sirri na gaba. Insha Allah za ku ringa samu akai akai. Assalamu alaikum.